Faɗa. Wannan ɓangare guda biyu duka su musulmai ne. Nan anguwar da 'yan bus stop fada sai ya hada, sai aka yi, aka haɗu, aka je aka yi fada, aka yi gumu. Musulmai su biyu suka yi fada, kowa ya fada da ɓangaren sa, duka mama musulmai ne ba. To yanzu abin da aka zubar na dukiya, wannan wayarsa, wannan hularsa, wannan kazansa, wannan makullin mashin ɗinsa, wannan mashin, wannan kaza, shin abin da aka zubar na kaya tsakanin ɓangarorin musulmai guda biyu da suka yi fada, shin wannan kayan da aka zubar ganima ne? Mun gane wasu ganima ne ko ba ganima ba? Ba ganima ba ne. Shi yadda ake shi idan musulmai guda biyu suka yi fada, in har musulmai biyu suka yi fada, yadda ake shi ne kowa za a yi lissafi. In faɗan ya ƙare, sai a ce ku ku zo ku yi lissafin damages da aka muku. Shi an fasawa na kai, an ƙonawa na mota, an ƙonawa na mashin, an wa na kaza, an wa na kaza, an wa na kaza, kowa ya zo ya ba da bayani. To shikenan, ku ba su ma su zo da ba da su ba da bayani. Idan suka ba da bayani, sai a ce to ku wayancan ɓangaren dai ku musulmai ne ba, ɓangaren ku kun wa wayannan ɓangaren damage na 300,000, ko kuma kun musu damage na 400,000, da haka kowa zai biya kowa abin da ya barna na dan uwansa ne. Shi ne kaidar musulunci. Ba za a ce to shi ke tunda an yi fada, musulmai ne suka yi fada su biyu, kowa ya kwa barna, kowa ya haƙura. A'a, ba kowa ya haƙura ba ne. Ai fadan da muka yi na maka barna, kawun barna, ka'idar musulunci shine dole a yi adalci tsakani, tunda ba ganima ba ce. Kada a zalunci wani. Idan wani an masa barnar 400,000, wani an masa 300,000, aka ce to shikenan fada ya kare, kowa ya haƙura, an zalunci mai barnar 400,000. Da haka dole za ku biya su, dole za su biya ku. Wannan shine an yi balancing din haƙoƙi da ke hannun da ke tsakanin mutane. Mun gane? Malamai suka ce ba a haka. Idan yanzu mu mun yi fada, eh, bayan ma ya zama kakara, yanzu misali.